Hajiya, gani.
Abin da ya sa na ce mu haɗa a nan. So nake kai min wani aiki. Wannan ɗan mijin nawa wanda kai min wannan aikin kwanaki. To ya yi tafiya zai dawo. So nake ba na so ya dawo gidan nan. Ka yi min daga-daga da shi kawai ka raba shi da duniya.
An gama, Hajiya. Maganar kuɗi fa?
Kar ka damu. Ai wancan ma mun yi mun ƙare, wannan ɗin ma haka za mu yi mu ƙare. Kar ka damu in dai magana ta kuɗi ce. Ai ka san ko ni wace ce.
An gama, Hajiya. Kin san wannan aikin ya fi wancan da kika sa. Wannan fa kin ce a raba shi da doron duniyar da yake ciki ne.
Kwata-kwata. Gaba ɗaya ba na so ma kawai in gan shi a raye.
An gama.
Kawai gaba ɗaya. Shikenan, sai na ji ka. Yawwa.
Hello, kana ji na? Kada ka sake ka shigo anguwanmu yau. Don ni ma yau ba zan je anguwan ba. Ni ma yau ba a gida zan kwana ba. Yauwa. Kana ji na ko? To shikenan.
Na dawo gida. Na bubbuga na ji ƙofa a rufe. Kana ina ne? Okay. To yanzu ka fito, ka kuma bar duk abin da kake yi, ka zo ka buɗe min gate.
Hello, ƙawata. Kina gida ne?
Eh, ina gida.
Ok, dama ina so na zo ne, wallahi ina cikin damuwa, akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu tattauna da ke.
To shikenan, dan Allah ki sauri ki zo, dan ni fita zan yi ma yanzu.
Ok, to gani nan zuwa, sai na zo.
Zuba abin da yana damu ba. Wannan yarinya fa ko wallahi sai na hana ta sakewa. Ba ita ba neman ilimin nan, ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali a makarantar nan.
Aba, kana ganin da ta sa ake mun wannan abu, har wani iwo ake mun Adamawa muna. Aba.
Ka san abin da nake so da kai? A cikin gari in ka ganta, duk abin da ka yi mata ya yi daidai. Ko a can a cikin a nan makaranta.
Da kana cewa makaranta. In ka auna ka duba ka gani, a barikin sojoji ma aka bare ina gaya ma wani train ɗin ma na ce ballanta na ma wajen makaranta.
Ba na son ka. Wannan fa kariyar ka ce nan. Makarantar ne yanzu aka
Sha zaman ka ka huta wa. Sha zaman ka ka
Aka kore ka daga makarantar nan, kaga ya bai da wani abu.
Mutum da ya faɗi wannan magana, to wallahi Allah in dai muka fita waje kowanne muka haɗu da shi ake raina yau zafi da yau. Ba na faɗa ba, kuma za ka san cika aikin nan.
Tana kallo a kan abin da aka yi duniya a makaranta a san Ana mana iyo.
Ana mana wani iyo. Adamawa sun sa mana ido.
Duk wannan duka ƙyale su. Za mu bi su ne ɗaya bayan ɗaya. Ai za mu haɗu da su mun gane kuskuren su.
Duk wanda ya da uwarsa bacci shi ma ba zai yi bacci.
Irin wannan
Wataran za a haɗu a yaɗa wasu. Ina ganin na isa a kai ni ƙasa.
Ƙarya ne wallahi. Zai yi.
Duk adamomin nan munafukai 'ya'yan talakawa. Sai iyo suke yi wai suna wai wani munafikin Adamawa.
Ashe mun tsone musu ma ido
Shi yasa nake gaya masu sa ido a rayuwar ta duniya ban yadda da shi ba a duniya.
Shi ne magana.
Na wallahi kowanne sai na ja kunne sai a hankali. Allah ku yi.
Yallaɓai, an kama yarana da dama kuma babu wanda zai iya kuɓutar da su in ba kai ba. Me ka ce, yallaɓai? Kashe min waya kai? Kai?
Abin da ban mamaki. Tunda muke tare da yallaɓai yau shekara 15 bai taɓa kashe min
Gaskiya wannan abin da ban mamaki. Tun da muke tare da yallaɓai yau shekara 15 kenan bai taɓa kashe min waya ba.
Da dukkan alamu abin da yake faruwa da akwai barazana a cikin lamarin nan. Saboda gaskiya yaranmu suna ta kawo mana kukan suna samun barazana a game da jami'an tsaron cikin garin nan. Kuma gaskiya dole sai mun tsaya mun yi gyara akan wannan abu. Saboda mu kanmu sun fara sa mana razani a cikin zukatanmu.
Gaskiya akwai matsala. Saboda ni ma tun da nake da Inspector Sani ban taɓa kiran shi a waya ya ki ɗagawa ko ya kase min waya ba. Amma yau na kira shi ya kase waya. Na nemi alfarma a gurinsa. Ya nuna min ba zai iya ba. Ya gaya min cewa in dai a game da yaranmu ne babu wani abin da zai iya yi.
Kin ga ko wannan al'amari ne babba. Saboda gaskiya da barazana a cikin lamarin nan. Dole sai mun tsaya mun gyara.
Wannan haka yake. Amma ya zama dole za mu nemi mafita akan wannan harkar. Ba za mu taɓa barin jami'an tsaro su yi nasara a kanmu ba. Ba zai yiwu ba.
Gaskiya saboda mu kanmu muna cikin sarƙaƙiya a cikin abin nan. Saboda yaran nan su ne mu, mu ne su.
Ka san me nake so da kai?
Sai ka faɗa.
Duk yanda za a yi, duk yanda za a yi, ka je ka samo min yar cara a ranan nan ka kawo min.
Mai gida, da ranan nan?
Kai, ni za a gaya da rana. Rike nan! Ungo! Ka sa, ka rufe fuskarka, ko ta waye ka je ka ɗauko ka kawo mu, ko babba ko ƙarama, ina buƙatar ta yanzu, shiga ka bani waje.
An gama, mai gida.
Wannan ita ce rayuwar da na zaɓan ma kaina, domin shi ma ita ce ya zaɓan wa kansa.
Ƙawata kenan. Wannan rayuwar da kuke daga ke har shi bai kamata ba a cikin aure. Saboda ko da a cikin addinin Musulunci ma wannan bai daidai ba.
To ai a yanzu a cikin duniyar da muke ciki, matan da suka cika suka batse suka tambatsa a cikin duniya, suke da ilimi da kuma wayewa. Wannan ba wani abu ba ne. Yanzu fa rayuwar fa gaba ɗaya goyin ce. Ali ce ga Ali.
To, Allah shi kyauta, ni dai tunda na baki shawara kin ƙi ji, zan tafi sai na sake dawowa a karo na biyu.
Allah ya tsare.
Allah ka shirye mu.
Lafiya ai me to me kake ne mana? Baka san ma me kai ba kenan. Ban san waye kai waye. Kai ƙaramin ƙwaro.
Ya wuce ba eh.
Wannan tun yaushe.
Allah ya wuce wannan eh. Eh ale ya buɗa kawai.
Wai zo.
Magana ta ƙare kawai.
Hakin taso?
Shi ne baka tashi na ba.
To wani irin tashi ne ban miki ba? Lallai bacci yau yayi daɗi. Na tashe ki, na tashe ki amma kin ki tashi. A yau da yarinya ce ke karama ko? Daɗi ba ruwa zan yi kuza miki amma sai ji tausayin bebi na. Sai na ƙyale ki na ce in kin ya tashi dan kanki.
Wata kan ma har ka fara nuna bambanci tun kafin abin da yake ciki na ya fito ko?
Ai ni ko ganin nake gode wa Allah zaki. Tunda tun yanzu har kin fara cin albarkacinsa.
Ni za ka yi wa wayo? Kawai dai na fara kishi tun yanzu. Dama akwai abin da za ka fifita a kaina.
To gara na fara ba ku tazara tun yanzu kada na yi babu.
To bari ka ga.
To ina zuwa kuma?
Ai ƙwara na fara ba ku tazara tun yanzu.
Kin ga da ma kin da kin zauna da ya fi miki. Ai kin san kai da kaya ai duk mallakan wuya ne.
Dabara ce take ɗaura kaya, ba igiya ba.
To ga dai kofin ki da idan kin dawo ga shirin sai ki da ki sha.
Sunan ne yake dan kwanta mai.
Sunan nawa idan mikiya nake.
Allahu akbar. Wato idan mikiya, abin da yasa na ce a nemo min kai shine yadda ka zo haka kuma neman aure. Wato dole sai mutum ya yi nazari, ya yi bincike. Zai yi tunanin yadda kake haka wanda ya turo ka ma yake.
Of course.
So da muka yi bincike sai muka ga abin ba haka yake ba. Saboda haka sai muka tabbatar da sahihanci da inganci. Amma Alhaji Mati mutum ne na gari. Hasali ma kamar a nawa fahimtar yana amfani da kai ne just for entertainment. Saboda haka, do Allah zan yi muku kwatance, zan maka kwatance inda za ka je family house ɗin domin a isar da maganar gaba ɗaya. Wato kuma ainihin afwan ina kusa da ido da ma bismillah ba, a bismillah.
Wannan soke da ma wani katon roba ka kawo da ruwa mai sanyi ko abinci shi ne layin nan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dabino?
Of course.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'abucin dabino kuma yana da buƙata mai kyauta zai hadiya ya da dabino. Shi yasa muke yawaita cin shi. Amma a baka kyautar dabino ka dawo da shi sai dattin duniya.
Ka san we familiar about Lamida history. We familiar to going to living in British. Mun zauna.
Yanzu kanka zai iya ɗaukar kwatancin?
Of course.
Oh. Allah ya kiyaye. Wannan rayuwa halin da 'yan uwa suka shiga ciki kullum kullum tsoro na Allah tsoro na wannan dattin bismillah.
Alhaji, yanzu ka yi batu zan fi gane yadda ka dosa.
To Allah za mu ci gaba da aiki. Masha Allah, na gode. Allah ya saka da kai. A'a. A ɗauki dabinon kuma?
Da an samu mahali. In muka zo da su ma gabatan shi Alhaji za mu zo?
Abin da za mu yi, ina kanka zai iya ɗaukar kwatancen ba?
Of course.
Ina layin Sule, layin Sule mai haja, za ka ji wani layin Sule mai haja daidai hayin banki.
Of course.
To in dai ka je nan, ka ce gidan babban gida, to ba wanda bai nuna ka ba. Daga kan ɗan shekara 12 abin da ya sama, in dai ka ce gidan babban gida kake nema, za a kai.
Shi Let me remember about Sule Haja, shi ne mutumin da ya bani masauki a Cairo.
To.
Da san ko dalar Amerika ba ta kai mu yawo ba.
To masha Allah za a ci gaba da aiki.
Okay.
Na gode. Lafiya. Wato lamarin duniyar nan yana rikita ni. Wato mutum lafiya lau daga bashi 5,000 dattin duniya ya rikice. Wa iyazu billah.
Ta yaya ba zan bashi gudumawa ba? Yaron da na je na ɗauke shi a gidan marayu. Wallahi na zame mishi uwa, na zame mishi uba. Ko ta halin kaka sai na bashi gudumawa a rayuwa.
Ki bani na ce miki.
Wayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah wayata. Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ke in tambaye ki ma tukunna. Wai me kika yi masa ya ce ki dawo gida?
Ni wallahi yaya ba abin da na masa. Kawai ni tun da na aure shi na fuskanci zaman sha'awa yake.
Wannan wace irin kaddara ce? Wannan wace irin masifa ce? Da ina tunanin da kani sai yar uwarki ina dan zuwa in yi buga-buga na. In samu abin da za mu rufa kan mu asiri, ke ma gashi kin dawo. Babu komai. Komai ya zafi maganin shi Allah. Kuma kowane bawa akwai irin kaddarar da Allah yake saukan mishi. Ina tunanin ni ta kaddara kenan. Abin da nake so da ke, ku ja mutuncinku, ku riƙe mutuncinku. Ni kuma da yardar Ubangiji, duk inda kuɗi suke, zan fita kuma zan nemo su. Zan nemo abin da za mu rufa kan masu in Allah ya yarda.
To yanzu yaya ni yaushe zan koma makaranta? Wallahi 'yan ajin mu duk sun wuce ni.
Ga dama zuwa ne in tambaye ki. Da fatan dai kun ga saƙona ko?
Na ga 10,000.
Shikenan, alhamdulillah. Ku je ku sai kayan abinci da abin da ya kamata. Amma ina Mina ne?
Ƙawanta ne suka yi sauka, to dama za ta je ta mata Allah ya sanya alkhairi, lokacin babu kuɗi a hannunta.
To abin da nake so da ki, ki kula da ita yadda ya kamata. Ki kula min fa da ita fa, kin san auta ce. Sannan ke ma ki kula da kanki. Kin ji ni? Kin ji ni? In ta dawo ki ce ina gaishe ta. Ni zan koma.
Insha Allah.
In a world where power controls everything.
We hope that your many years here have been a lesson for you to improve your character.
They created him to destroy others. Goga, the weapon. He fought for them. He bled for them. But they
We failed him. But do not worry.
Years later, they want him back.
This release, the chance to be let loose again. They are not driven by profit. What they seek is opportunity and permission. Bring Gogo out and have him return to exactly where he left off.
A lost love, a hit.
Promise me that.
Promise you. I promise you.
Hidden truth, a deadly mission. Will he obey or destroy the game? Dirty game, dirty game, dirty game, dirty game, dirty game, dirty game, dirty game.
Yusra Ventures Film Production present the first AI series.
It's time to speak the truth. Our state needs a leader who is kind and honest. This is why I believe you are the true definition of a leader.
Adamu!
My brothers, I have heard your voices. He's strong, popular, and has many supporters. What you don't know is this: politics is a dangerous game. It takes many names and each has its time. We must choose a party that has strong grassroots support.
I swear I will kill him.
So this is the one you dream of marrying? With that wicked heart of his? It will never happen, not with my approval.
Amina's father has reported you. From today, there is no more you and her.
If I did you must do it or I will kill you.
Fine, I will do it.
Stop! I will not hear another word.
Billahi daji ba a yi ma kyaure sai mahaukacin kafinta ya aka yi.
Alhaji.
Babban mutum kake.
Wato, dai yau ba wannan magana ce take tafe da ni. Wato abin da yake tafe da ni, kasuwa ce ta ƙi daɗi, Kuma komai ya tsaya cik. Ya zamanto cewar kayan da muke sayarwa, Alhaji, yanzu sai mun ɗauko guda ɗaya ko biyu mun karyar, sannan mu ci abinci, sannan yaran da suke jira, 'yan jira, su ma a ɗan ba su abin da za a ba su. Ga kuɗin mota zuwa, ga na dawowa. Wani lokacin ma ca ake su zauna a gida saboda abubuwan sun ci tura. To shine na zo don Allah da Annabi, idan da yanda za a yi a taimaka. A farko.
Kai. Wato Malam Abdullahi.
Alhaji.
Akwai wata shekara da aka yi wani talauci irin wannan talaucin da ake ciki na yanzu, halin da ake ciki a yanzu.
Gaskiya ne.
Ka san shi talauci yana da nau'i daban-daban. Akwai cikugu, akwai mai ganga, akwai mai naso.
To.
Eh, shi ka san shi mai naso a ƙauye ya fi yawa. Domin shi ne za ka ƙirga kamar mutum 30 'yan gida ɗaya, ba wanda zai iya maganin 10,000.
To, amma shi cikugun nan ba a garin ba, a ƙauye yake ba ko?
Abin da yake. Shi kaga shi cikugu idan ya ci in ya ci ƙugunka ya riƙe ka gam. To sai ka fito ɗaurin aure ko suna da safa da kace, "Ah, Malam Abdullahi, daman kana gari?"
To.
Saboda kai baka san inda zaka je ba, ka manta wanda ka sani. To kaga cikugu ya kama mutum kenan.
Shi kuma haka yake.
Talauci kenan.
Allah raba mu da talauci.
To shi kuma mai ganga a kasuwa ne irin naku na 'yan kasuwa. Sai ka je sallah ko kama ruwa, sai wani ya zo ce zai sayi wani abu ko atamfa ko wani abu haka. Sai 'yan a ta neman ka a rasa, sai ka dawo a ce, "Ah."
Hana sallah kenan.
To hana sallah. To amma amu mai ganga muke ce mar. Ya kaɗa ma ganga.
Mai ganga ne, ai ya hana sallah.
Yawwa. To zai ga ana, wai ina ka tafi ne? Ce na je kama ruwa. Ce to ai nan aka zo za a sai leshi, za a sai atamfa, za ina yayi, sai ka yadda butar kwacaf, ka manta da za ka yi sallah. Ye?
To.
Haka ne. Tai Allah ya kiyaye to. Allah ya tsare. To tunda haka ne Malam Abdullahi, zan duba abin da za a yi insha Allah nan da kwana 2 ni zan kira ka da kaina.
To,
Eh, shi sa shugabanmu ya sa mu akan turbar cewar mu kama noma da kiwo. Amma ku 'yan arewa musamman kun kasa fahimtarsa. Sai ku kasuwa ko aikin gwamnati ko harkar fetur. Ana so ka ginu a kan sana'a guda uku. Kai ɗan kasuwa ne, kai manomi ne, kai makiyayi ne. To in Allah da duk irin wannan su cikugu, su mai naso, su mai ganga, su hana sallah, wa'annan talaucin ba za su zo ba. Kuma shika-shikan maula guda bakwai ɗin nan duk ba za ka fito a cikin ko guda ɗaya ba. Ehe, amma in ka zo jibin Allah da sai in faɗa maka shika-shikan maula guda bakwai yadda ake yin su. Eh, da kuma sauran nau'in talauci. Amma in Allah da za a yi maganin abu.
Alhamdulillah.
Ya wani yarinya mai sikila ta warke?
A da sauƙi.
Da sauƙi.
Da sauƙi.
Malam Abdul, ya gajiya? Lafiya kalau, ya aiki? Lafiya lau. Ainihin wato, na yi bincike duk wanda ya kamata, bincike na musulunci, mun tabbatar, mun gamsu da sahihanci na Alhaji Mati. Kuma na yi alƙawari, a taƙaice ma na bashi yarinya. Kuma ba za a ɗauki wasu lokuta ba, za a yi wannan biki. Insha Allah, biki sati ɗaya na sa. Saboda haka na umarce ka da ka je wajen Hajiya, ku tattauna, a fidda matsaya, a fito da tsare-tsare, ni kuma sai a kawo min alƙalama insha Allah.
Babu laifi, hakan ma yayi. A ni dama ba ni da matsala ba yaya. Kawai ni dama matsala na wannan mai tumatumin gashin bakin nan ne. Ni dama shine damuwa ta.
Eh,
amma tun da Allah ya sa yanzu ka amince ai shikenan.
Eh, ka san kai wani lokacin ya kuruciya ce take damun ka. Yanayin da yawa yanzu an daina mu'amala da fuska, sai an yi ai aikace tukuna ake gane. Wala Allah wannan mai dan gashin haka haka
Eh, shi wallahi hakika.
Eh. Zubin ne a haka, amma wata za ka iya samun zuciyarsa haka. Komai ne ya zo a haka. Eh, to ga wata ƙararrawa tana shigowa. Wanda Allah ta magana ce ko kuma ta, za mu ɗan ɗaga waya aje daga waje. Masha Allah, masha Allah. Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Kaga dai yanda ake kashe kuɗi ko? Don Allah, ka dage ka yi karatun nan yadda ya kamata.
Ba zan baki kunya ba, Tunda kin yarda ke ce uwata, ke ce ubana.
Usmanu, a ina ka samu wannan labarin?
Yadda da amincewarki nake nema.
In na fahimce ka, soyayya ta kake nema.
Ga kawai eh ita. Wani kin san wannan kalmar ba na san faɗar ta nake ba, ita ɗin kawai.
To shikenan, normal, na amince. Hello ƙawata, wai kin san me ke faruwa? Wa'innan gayin da suka ƙwace mun waya, wai yanzu kuma ya dawo, wai ni yake so. Kin san time ɗin a bige suke, baya cikin hayyacin shi. Yanzu kuma ya zo ƙofar gidanmu, wai ni yake so. Ke dai bari, wallahi sai na gasa masa gyaɗa a tsakarka.
Abdulsalam, ina so don Allah don Annabi kai haƙuri akan batun auren nan. Ka dai jinkirta shi. Saboda ba yanzu ne lokacin da ya kamata a ce ka tashe shi ba. Wallahi akwai abubuwan da suka fi shi muhimmanci a cikin rayuwata a yanzu. Don Allah don Annabi ka ɗaga wannan magana.
Ko menene dalilin ki na faɗar haka?
Ba za ka taɓa fahimta ba ko da a ce na ɓata tsawon lokaci ina sanar da kai. Ni kaɗai ce wacce zan iya ganewa.
Kuma me yasa?
Idan lokacin hakan yayi, zan sanar da kai kuma za ka sani, amma don Allah don Annabi a yanzu ka ɗaga wannan zancen.
To har zuwa yaushe?
Lokacin da ya kamata.
Wato ai daga wajen yaya nake. Kiran gaggawa ya mun. Yace shi fa ya ji ya gani yayi na'am da hankalin bawan Allah nan.
Ikon Allah. Yana nufin ya gama bincike akan Alhaji Martin ya ji ta?
Ba shi da matsala Allah ya ce wallahi shi ya amince. Kawai in zo in same ki yadda za a yi. Kayan ɗakin nan masu kyau za a je a nemo.
Alhaji kenan, Alhaji da rigima ake. Wato yanzu kafa ta kafa ka je kasuwa. Wato ka riƙe mun bamba kan ne cuwa-cuwa. Ba zai yi ba. Abin da za a yi.
To ya za a yi?
Ƙawata Safiya da ta auren ƴarta kwanan nan. Na ga kayan ɗakin nan sun yi kyau ba kaɗan ba. Ina ga kawai zan mata magana ta gaya min inda ta siyo da farashin su.
Shi kenan ma.
In ma raka ni za ta yi sai mu je duk abin da ya kamata a siyo a siyo. Sai ka ce ba gidan zai dawo.
Wallahi wannan ni gaskiya ne.
Allah ya rufa asiri. Zan yi kira ta. In yanda muka yi sai mu magana da shi. Amma da kai ɗin za mu je duk ɗaya. In na ci biyar sai ka ci uku ko ya.
Ba dama.
To, sa gida ta gaban ma.
Ya gaskiya ne.
Allah ya sa ya
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ana sana'a ko?
To ya ranka? Ka fi so ka zo ka da ni ina bacci ne ko me?
A'a. To, ga na dawo.
To, yanzu me kake buƙata? Ruwan sanyi ko na zafi? Lemon kwalaba ko na fata? Don yau ɗan cikina baya buƙatar shiga kicin.
Gaskiya ne kake ɗauki alhakin bawan Allah, kin dai kawai ki faɗi chatting ɗin da ke a waya. Ya. Gaskiya. Amma dai kake da alhakin bawan Allah. Kawai dai ki ce chatting ɗin ke hana ki shiga kicin. Ai dama ni ban da matsala sai na biya wajen mai balangu na ci na ƙoshi sannan na taho.
Ka ci mai balangu?
Ƙwarai da gaske. Daɗina da gobe saurin zuwa. Ke kin san da wasa nake, ni ma na san kin san da wasa nake. Kin ga da Allah haɗa min kayan abinci. Bari in je in yi wanka.
Gaskiya ka daina min irin haka. Ka san fa an ce ba a son ɓata wa mai ciki.
Gaskiya ne, haka shi ma mai kula da mai ciki. Ba a son a yi masa wasa da cikinsa. Sai ya aikata ba daidai ba. Bari in je in wanka.
Magana ta gaskiya, duk police station ɗin da na je yanzu, in dai akan batun satar waya ne, sai su ce dole sai dai a tura kes ɗin kotu. So ni kuma gaskiya ina jin tsoron kada yaran nan su je su fallasa tsakanin sirrin da yake tsakanina da su. Shi yasa gaskiya ni ina ganin abin da yafi sauƙi, yafi bani kwanciyar hankali, kawai ni zan haƙura da harkan nan, ko in ce ma na haƙura da harkan nan. Duk abin da kika sani haƙƙina a gurinki, ki tattaro shi kawai ki dawo min da shi, ki bani haƙƙina.
Kana tunanin zan rabu da kai ne? Kana tunanin ka san sirrina kuma in rabu da kai?
A'a, to sai me dan na san sirrinki? A da na san sirrinki, yanzu kuma na ga ba zan iya harkar ba.
Babu wanda yake sanin sirrina kuma ya rabu da ni matuƙar yana raye.
To me kike nufi kenan?
Abin da kake nufi.
To shikenan, duk abin da kike nufi daidai nake da ki. Duk abin da kike takama zaki, ni ma a shirye nake da ki.
Haka ka ce?
Haka na faɗa.
To shikenan, ka je ka jira sakona za ta iso gare ka.
Mu zuba mu gani.
Haka ka faɗa?
Ƙwarai kuwa.
To tabbas ni ma zan shirya maka kamar yadda za ka shirya ni.
To bismillah.
Alhaji Ali.
Alhaji Abdullahi.
Ai na zo.
Har ka to ya aka yi kama kara?
Ai na dan jima ana. Ai tun da kai kiran nan, ai da kafa na to. Tinkis tinkis haka na ƙaraso gidan, babu abin hawa, babu yanda za a yi. Alhaji.
Ban so kama kara ba wallahi.
Me ya faru kuma?
Yanzu ne aka gama raba kuɗi. Ban so kama kara ba alhajin Allah. Ya aka yi haka, Abdullahi?
An gama raba kuɗi, Alhaji.
To amma wato abin da na so ne maka ne. Wato na so a ce ka zo da wuri. Yanzu wallahi aka rarraba da kuɗin. Amma bari da ina zuwa tukunna.
Kar fa na tashi a tutar tuballi.
Salamu alaikum. Muhammad Abdullahi. Ga wannan.
Alhaji ko
Babbar riga ce a ciki.
Babbar
riga. Eh, sai a sa ko gurin suna sai a riƙa zuwa.
Allah da ya sauƙi. Jama'a sun ganna a babbar riga.
Sai su san cewar eh ka samu nutsuwa. Hankali ya zo. Ah, ai ita sutura ai alkhairi ne. Ka sa a ganka fes ma ai alheri ne ko? Babu komai, akwai 'yar 500,000, ka yi haƙuri da ita.
Yanzu na ji zance, yanzu na ji zance.
Ka yi haƙuri da ita. Ba komai.
Eh, sai dai ka taɓa ni.
A ba taɓa ba.
Wallahi Alhaji.
Ai ba haka na so ba. Amma tunda Allah ya sa haka aka yi, ina ganin rabanka ne haka.
To godiya nake.
Akwai
Allah ya ƙara arziki. A gaskiya wato ni na ji daɗi.
To masha
Ai 500,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne Alhaji.
Eh, to ba komai. Akwai wani Kamilu mawaƙin ɗan almajirin mawaƙa.
Yana nan.
Yana nan ko?
Yana nan yana Ya kafa
Mu je mu gan shi, ka san shi ma yanzu. Eh, sai mana zambo. Sai mana zambo.
Hajjaja Hajjaju, na zo na yi miki magana akan hakina, kin nuna kin cinye ba za ki bayar ba ko? A baki san inda gizo yake saƙa ba Hajjaju. Wato da kin san mawuyacin halin da na jefa ki, da baki marmarin cinye min wannan hakkin nawa ba. Wallahi Hajjaji za ki kwammace kiɗa da karatu, domin na kawo ƙarshen ki, sai na yi fata-fata da rayuwarki. Ki bani daga nan zuwa ɗan wani lokaci. Hajjaji Hajjaju.
Ka yi kuskure da ka gaya min abin da yake cikin zuciyarka. Ba za ka iya ganin bayana ba. Na wuce tunaninka, na wuce kuma lissafinka. Duk wani makircin da kake tunanin ka shirya min, to ka shirya ne a gidan da ake shirya ta. Ba za ka iya da ni ba. Na wuce lissafinka, ni da kake gani na.
To ki jira nawa makircin, nawa makircin ya shafa naki. Tarihin ki gaba ɗaya na yi deleting ɗinsa.
Ka manta cewa ni mace.
Ɗan ba ni ɗan ƙanƙanin lokaci.
Na wuce tunaninka. Kar ka manta cewa ni mace ce. Ni sun san sharrin da shaiɗan ma bai san irinta ba. Wai kana tunanin kai ɗa namiji zaka iya ja da ni?
To mu zuba mu gani, da ni da kai, wa zai ga bayan wani?
Da ke da shaiɗan waye gaba? To ko shaiɗan ma da ya taho an ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ki ga wuta fa na ƙone ki.
Wato Halima, abin da nake so da ke shine ina so ki ba wa ƙawarki shawara. A wannan zamanin fa babu abin da ya wuce wani sutura a wurin ƴa mace illa ɗakin mijinta. Babu abin da ya wuce aure. A matsayinki na ƙawarta, aminiyarta, ya kamata da Allah ki bata shawara.
To shikenan, insha Allahu babu damuwa, zan faɗa mata.
Yawwa Halimatu, saboda kin san ko ba mu ba ko ba dan ina son ta ba, kin gane? Ko iyayenmu suna faɗa, in dai ƴa mace ta kai munzalin aure, to kullum addu'ar su, burin su, Allah ya raba su da ita lafiya, su ga sun yi mata aure, sun kai ta ɗakin mijinta, domin ba sutura da ta wuce wannan.
Haka ne. Haka ne.
Yawwa, da Allah a taimaka a bata wannan shawara.
Babu damuwa. To ba komai.
Allah ya saka, da Allah a taimaka.
In a world where power controls everything.
We hope that your many years here have been a lesson for you to improve your character.
They created him to destroy others. Goga, the weapon. He fought for them. He bled for them. But they
We failed him. But do not worry.
Years later, they want him back.
This release, the chance to be let loose again. They are not driven by profit. What they seek is opportunity and permission. Bring Gogo out and have him return to exactly where he left off.
A lost love, a hit.
Promise me that.
Promise you. I promise you.
Hidden truth, a deadly mission. Will he obey or destroy the game? Darty game, darty game, darty game, darty game, darty game, darty game, darty game.
Yusra Ventures Film Production present the first AI series.
It's time to speak the truth. Our state needs a leader who is kind and honest. This is why I believe you are the true definition of a leader.
Adamu! Baba Bildaja!
My brothers, I have heard your voices. He's strong, popular, and has many supporters. What you don't know is this: politics is a dangerous game. It takes many names and each has its time. We must choose a party that has strong grassroots support.
I swear I will kill him. So this is the one you dream of marrying? With that wicked heart of his? It will never happen, not with my approval. Amina's father has reported you. From today, there is no more you and her.
If I did you must do it or I will kill you.
Fine, I will do it.
Stop! I will not hear another word.
Ainihin wato Hajiya, abin da yake faruwa shine mun yi magana da manema yarinyar nan, mun yi magana da su, kuma duba da yadda sunna duk wani tsare-tsare, wani tarkace na wannan a zo a zo ɗin nan, wasu akwatuna ko wasu waye, duk wannan sunna ba ta zo da su ba. Zamanta muke so, gidan mutunci muke buƙata. Kuma alhamdulillahi, bisa dukan alamu da bincike an sami wannan. Shine dama, da fatan zaki karɓi abin da kyakkyawar manufa.
Na san kuma insha Allah wannan ba zai samu wata damuwa ba.
Gaskiya ne. Wa Alhaji, dan girman Allah, me ne maka a rayuwa? Me yasa kullum kake so sai ka ɗauko min baki? Kullum sai ka ɗaura min ɗaukakkiya ta barin gari. Ka sa na fita mutane suna ta tuna ni da leɓe, Alhaji. Wannan ai abin da za a zauna ne a yi da ni gidan biki da gidan suna, makarantu, tituna. Lokaci guda ɗaya, Alhaji. Ai Bahaushe ya ce lokacin iska kan ci ɗan jinjimi. Ka bar mu mu sakata mu gwararraje mu wala, biki ne Allah ya kawo lokaci. Ba fa ya tsana za mu aure ba ɗan mutum.
Ji kalamanki. Ana gaya miki ga abin da Allah ya ce, amma kina maganar ga abin da mutane suka ce. Me yasa kuke haka ne?
A'a, ni ban ƙi magana Allah ba. Ai Allah ma bai hana nishaɗi ba. Ai ba zai yi a takura ka ta ko ina ba. Allah bai hana nishaɗi ba, manzon Allah bai hana ba, don haka biki ka ƙyale mu. Mu ma a ƙare-ƙare irin namu na mutane. Za mu ɗauko mai goge, mai garaya, mai kuntigi, mai molo, auren yar gata ne fa. A zo a sakata a bararraje a wala, Alhaji, in gaya maka inda za a ɗauke mu a tafi da mu duniya ko ina labarin mu aiki. Har da Sudane ma fa masu irin haka haka.
A nan gidan na?
Ni da za ka bani ma akwai wani tela da na gani a hanya, Alhaji. In ɗebi kayana in kai masa. Ya samu duk ya mammatse ni. In fito in dani ma ai taras. Kaga sai in ji daɗin warwasawa.
A'udhu billahi, a matsi me? Kai, a'udhu billahi. Wannan kalaman a nan gidan nawa? Me yasa kike haka?
Ai lokaci ɗaya ne, Alhaji, ka daina kashe min jiki, ni ina magana kana wannan wa iyazu billah a'udhu billah, sai in ga kuma kana magana da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa kike haka? Wallahi lissafi na a tunani na irin gwagwarmayar da duk dai rashin jinki da kika gama can kafin mu zo wannan gaba an watsar. To in dai kin haka, in dai nishaɗi kike so, in dai nishaɗi ne, na gamsu. Na gamsu za a yi nishaɗi. Saboda haka zan kirawo abokan da'awanmu, aƙalla malamai guda uku za su yi jawabai, za a karanta Alkur'ani mai girma, sannan za a faɗakar da yanayin rayuwar aure da yadda abu. Wannan shine ƙarshen nishaɗi a rayuwa, ka karanta ko ka saurari Alkur'ani mai girma. Fakat.
Sai za a zo a kashe mana jiki. Muna biki, muna murna, muna abu. Aka zo aka ce Allah ya ce, annabin ya ce, na Allah duk jiki mutuwa yake yi. Wallahi tallahi.
Ni na gama.
Maganar Kaya mana.
Ta me? Za ku gama komai da Abdul.
Wanda magana da Abdul, dan girman Allah Alhaji, ai ga maciji ba a nuna jadin yanda za mu yi da Abdul ai bai kai gani ga ka. Kawai ka yi haƙuri a haka. Lokaci ɗaya, sati ɗaya ne kacal za mu yi fa. Ana rana ita yau za a ɗaura auren nan, daga nan mu fara bikin nan. A kirawo masu garaya, ɗan asharallen masu goge, masu dijan nan su zo su daddaki a tasarwa shaidan hankali. Shi kansa isan ƙarya yake yi wallahi.
Allah ya shirya.
Amin ya A'a, tsaya mana, tsaya Alhaji.
Allah ya shirya. A to me zan yi?
Muna irin wannan magana ne kana mun wannan a'udhu billahi wa inna ilaihi, sai ga kamar da shaiɗani a cikin magana, ai ban gani.
A to magana ta wata zama abin kwaikwayo?
To ai maganar kayan ɗaki.
Za ku gama da Abdul.
A'a. Abdul ai daga baya ne wai sadaka da karuwa. Ga miciji ba a nuna ja.
Ai na ga ta fi zuwa ɗaya.
Eh. Gado mun je mun tambaya. Wani gado ne Alhaji in ka gan shi. Ta za ka yi sake sabon aure.
Bismillah.
Miliyan 5 kuɗin gado.
Shi gadon kwanciya?
Shi gado kawai da madubi da ɗan durowarsa miliyan 5. Sannan sauran tarkacen kayan ɗaki za ka ba da miliyan 7. Miliyan 13 a haɗa dai a yi komai da komai. Shin wannan masu ɗauke-ɗauken rawa-rawa da zan kaya da su da nema irin rawar na haka haka. Duk mu ɗauko a ware 'yan miliyan 10.
A gaba na kike mimir da hannu?
Kowane dare ne bai ma ke gani ba.
Na mutuwarsa ne kawai.
Wallahi ranar haihuwarsa ma bai san shi ba gani. Transfer za ka yi miliyan 20?
A sai dai miki transfer banki gaba ɗaya.
Kujerar tsakar gida sai masu gida.
Wallahi ƙawata, ni yanzu nan sai da aka ɗaura auren nan gaba ɗaya tun na jima ba na so wallahi.
Subhanallah. Me kike faɗa ƙawata? Haba, kar ki nadama mana. Ko mu da ba mu da shi, muna fata Allah ya ba mu. Bare ke kin samu an ɗaura miki aure ana ƙoƙarin kai ki, ki ce wai ba kya so. Haba ƙawata. Kar ki.
Abba. Assalamu alaikum Abba. Ƙawata bari dan Allah yanzu nan ba mu je na ga Abba. Yana kira. Ina zuwa
Ni ba na so ki magana.